An gane? Takafi salatu ala jana'iza, ba za ka ce jana'izi ba saboda mafa'ila ne. Yakwa ya halatta a iya yin sallah ɗaya akan jana'iz, akan gawa fiye da ɗaya, idan buƙatar hakan ta kasance. Wato jama'a su sau liman ya shiga, amma mamatan ba ɗaya ba ne ba biyu ba ne.
Irin a Saudiya ɗin nan da za a ce in lokacin harami sun mutu da yawa.
Eh, to ai ba iya can ba, a ko ina ma.
Kamar ma wannan rasuwar da aka yi wani babanmu ya tashi.
Irin wannan, eh, kware kuwa. To sai a haɗe su da yawa sai a musu sallah. To shine takafi salatu ala jana'iza. Eh, sallah ɗaya tana wadatarwa akan mamata da yawa. Shine malam ya ce sintaini fa aksar, tunda kan biyu, uku, huɗu, biyar zuwa koma nawa ne. An fahimta ko? To hadisin mu na farko a cikin wannan babi, an Ammarin maula al-Haris ibn Nawfal radiyallahu anhu annahu shahida janazata Ummi Kulthum wa ibniha فجعل الغلام مما يلي الإمام فأنكرت ذلك، وفي القوم ابن عباس وأبو سعيد الخدري وأبو قتادة وأبو هريرة، فقالوا هذه السنة، هذه السنة. رواه أبو داود والنسائي. Wannan حديث ne wanda aka karɓo shi daga Ammar maula al-Haris. Hadisi ne da aka karɓo shi daga Ammar maula Haris, wato baran Haris bin Naufal radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da gare shi, annahu shahida janazata Ummi Kulthum, cewa ya halacci sallar Ummi Kulthum. Wannan Ummi Kulthum kun san wace? Ba yar manzon Allah ba, jikar manzon Allah ce wannan. Eh, jikar manzon Allah ce. An fahimta? Ga ta nan, binti Amirul Muminina Ummu Kulsum, yar Sayyidina Ali Amirul Muminin, wa kanat zawjatan li Umar radiyallahu anhu, kuma mata ce ga Amirul Muminina Sayyidi Umar. Wa matat hiya wa ibniha, ta mutu ita wa ibnuha, ta mutu ita da ɗanta Zaidun al-Akbar fi waqtin wahidin, wa lam ya'lam as-sabiqu minhuma, ba a san wanne ne ma ya riga rasuwa ba tsakanin ita da ɗan nata, ba a san wanne ne ya riga rasuwa ba. Saboda haka falam yuras ahaduhuma min al-akhar, babu wanda ya gaji wani a cikin su. Ita bata gaje shi ba, shi bai gaje ta ba, saboda ba a san ma wane ne ya fara rasuwa ba a cikin ita wannan Ummu Kulsum din. Yar Sayyidi Ali ce, yar Sayyida Fatima ce, jikar manzon Allah ce, jikar manzon Allah ce. Kuma Sayyidi Umar shine ya aure ta, har shine ran da ya aure ta yake ta murna, yake ta murna, yake ta zagaye gari yana cewa a zo a taya shi murna, yau shi ma ya auri yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace dangantaka za ta yanke ranar alkiyama banda dangantaka ta. Yace to ni ma yanzu na shiga cikin dangantakar da ba za ta yanke ba. Aka dinga zuwa ana taya shi murna saboda shi ma yau ya auri jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma har sun haihu ma, to amma kun ji rana ɗaya ta rasu da ita da ɗan nata zai duka suka rasu. To ita ce wadda ake magana, ita ce wadda ake magana. To ita wannan sai da Ummu Kulsum din da ta shi yasa wasu idan suna lissafa ƴaƴan jikokin manzon Allah sai ka ji kawai iya Hassan suke tsayawa, iya Husaini ke suke tsayawa, ko Hassan din ma ba sa faɗa. Akan me? Jikokin manzon Allah akwai Hassan, akwai Husaini, kuma ba wai dan tare aka haife su ba, ba lokaci ɗaya aka haife su ba. Hassan an haife shi daban, bayan watanni aka ƙara haihuwar Husaini daban. An fahimta ko? Farko Da aka haifa Hassan, sai dai Ali ya ɗauko shi ya kawo manzon Allah. Ya mai addu'a, ya ce, me ka ambaci ɗan namu? Ya ce Jabalu ne, ina jin ko Jabalu, dutse, Jabalu, yawwa harbu ko yawwa harbu, yaƙi yaƙi. Manzo Allah ya ce, ɗan namu za a saka wa yaƙi? Ya ce a sunansa Hassan. Da aka ƙara haihuwar Hussein, shi ma ya kashi, shi ma manzo Allah ya ce ya sunan shi? Ya ce harbu ne za a saka masa. Ya ce a Husaini, ɗan ƙaramin Hassan kenan. Nan gane aka ƙara haihuwar wani, shi kuma Muhassin ko Muhassan. Sannan aka ƙara haihuwar wata, ita kuma Ummu Kulsum. Duk ƴaƴan Sayyida Fatima ne, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kawai dai tsatsan Sayyidi Hassan da tsatsan Sayyidi Husaini su ne suka jage su, su wa'incan duk ba su yi doguwar rayuwa. Na fahimta ita wannan kun ma har ta yi aure, amma kuma rana ɗaya suka rasu gabaki ɗayan su, da ita da ɗan nata, radiyallahu anhu. Allah ya ƙara yarda a gare su gabaki ɗaya. To ranar da ta rasu ita Sayyida Ummu Kulsum da ɗanta, fajju ilal gulamu mimma yalil imama, sai aka saka shi ɗan nata shine kusa da liman, wato daga liman sai ɗan nata, sannan kuma sai ita, sai aka haɗa su gabaki ɗaya. To sai aka yi musu sallah. To saƙon da yake cikin hadisin, da aka yi musu sallah, sai shi Ammar maulal Haris bin Naufal, fa ankartu zalika, ya ce sai na ƙi haka, sai na nuna rashin yadda ta da haka. Am ya za a haɗe su duka su biyu a yi musu sallah? Sai alamu suka fita a fuskata cewa ni na ban yadda da haka. To a cikin wa'inda suka yi musu sallah, abu wafil qaumi bin Abbas, a cikin wa'inda suka yi sallar gawar akwai Sayyidi Abdullahi dan Abbas, wa Abu Sa'id al-Khudri, akwai Abu Sa'id al-Khudri, wa Abu Qatadata, akwai Abu Qatada, wa Abu Hurairata, akwai Abu Huraira. Duk sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suna a cikin mamuwar da aka yi sallar suna nan. To da ya nuna rashin yaddarsa da haka, kai tsaye su faƙalu, sai suka ce da shi, hadhihi sunna, kai wannan fa sunnan manzon Allah ce. Sai aka bashi karatu nan take, kai hadhihi sunna, wannan fa sunnar Manzon Allah ce. Nan take sai suka dawo da shi, dukan su kuma sai suka dawo da shi. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaice shi, Nasa'i ma ya rawaice shi bi sanadin sahihi, da dangane ingantacce. To saboda haka ta hanyar lura da wannan hadisin, to ya halatta a haɗa mamata fiye da ɗaya ko fiye da biyu ko fiye da uku ko fiye da huɗu, daidai yadda ta samu, daidai dai yadda ai yanayi ne dama yake haifar da haka ko, to daidai yadda ta samu a iya haɗawa a yi musu sallah ga baki ɗaya. Ni ɗin nan mai karatun da lokacin da babu mu ta rasu, tare da ɗanta da ta haifa na ƙarshe wanda aka sa masa Abdullahi, tare aka haɗa su gabaki ɗaya aka yi musu sallah. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Abu Dawud da Nasa'i ne suka rawaici wannan hadisi. Wa qala Ibn Jarir: sami'tu Nafi'an yaz'umu anna Ibn Umara salla ala tis'i janaiz jami'an فجعل الرجال يلون الإمام والنساء يلين القبلة فصفهن صفا واحدا. رواه النسائي. ابن جرير يتي، وقال ابن جرير، ابن جرير يتي: سمعت نافعا، ناجي نافع، يزعم، yana rayawa, wato shi bai yadda ba kenan, yana rayawa, annabi na Umar, cewa haƙiƙa Abdullahi dan Umar salla ala tis'i jana'iza jami'an, yayi sallar gawa a samu mata guda takwas jami'an lokaci da.
Faj'ala ar-rijala yaluna al-imam, sai ya saka maza su ne kusa da liman, wan nisaa yalina al-qibla, su kuma mata su ne a farkon al-qibla. Fa saffahunna saffan wahida, aka yi musu sau gabaki da. Rawahu an-nasa'i, wannan hadisin Nasa'i ya rawaice shi. Malam ya ce muttajihan ila al-qiblati, wato a cikin shari'a, walakin adh-dhukur amama al-musallina wal inas ba'dahu nahwa al-qibla, fa fihi ijza'i salat wahida li'iddati janaiz. Malam ya ce saboda haka, saboda wannan hadisin, duk da dai shi mai ruwaya ta yi zumu za'ama, ya ce amma saboda wannan hadisin ya halatta a iya yi wa mamata da yawa sallah ɗaya ta gawa. Wa hada la yamna'u min ifradi kulli bi salatin, amma kuma hakan ba wai zai hana cewa kuma a iya ware kowanne ɗaya a yi masa sallah ba, bal huwa afdal, hakan dai ya fi a ware kowanne din, amma an hada sanyi babu komai. Lima qila, saboda abin da aka ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a farada kulla wahidin min qatla Uhudin bi salati, wa Hamzatu ma'a kulli wahidin, wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Saboda abin da ya zo cewa shi warewar kowanne a yi masa yafi, amma an haɗa ɗin ba wani abu. Saboda abin da ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam afrada kulla wahidin min qatl Uhud bi salati. Ran da aka yaƙin Uhud a shekara ta 3 bayan hijira, to wa'inda suka rasu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk ware su, kowanne shi kadai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi masa sallah. Wa Hamzatu ma al-kulli, shi ko Hamza tare da kowanne, kowanne in za a masa sai an haɗa shi da Hamza. An fahimta? Wallahu a'lam. Allah shine cikakken masani. Da saboda haka shi kuma wannan fasalin abin da ya kunsa, wanda wato wannan fasali da malam ya mai suna cewa takfi salatu ala janaiza, abin da babin ya kunsa shine ya halatta a iya yi wa mamata da yawa sallah ɗaya daidai dai yadda yanayi ya haifar. In an yi ba wani abu ba ne, ta yi. Daman dai abin da ake so sallah, ai ita sallar ma'anarta addu'a, addu'a. Saboda haka in an yi ana sa ran insha Allah ta yi. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ji kanmu. To fasalin mu na gaba, kasratu sufufi, kasratu sufufi arja lil qabul. Yawan sau, yawan sau a wajen sallar gawa, yawaita sau wannan an fi sa ran Allah maɗaukacin sarki ya karɓi wannan sallar. Tasgir ake faɗa shi Hubaira. An karɓo shi daga Malik dan Hubair radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. An nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya rawaita hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min mayyitin yamutu, babu yadda za a yi wani mutum musulmi ya rasu, fa yusalla alaihi salasatu sufufin min almuslimin, musulmi su haɗu har su sau uku su mai sallah, illa aujaba Allahu lahu aljanna bi barakati sufufi salasa. An gane hadisin illa aujaba ya tsaya. Malam sai a cikin sharhi ya ce illa aujaba, ai sai Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta masa shiga aljanna bi barakati sufufi salasa, saboda albarkar wannan sawun guda uku. An fahimta ko? Yawwa. Qala Ibn Hubaira, sai Ibn Hubaira ya ce, fa kana Malikun, Imam Malik ya kasance idan istaqalla ahlul janazati, idan aka yi rasuwa an zo za a yi sallah, sai ya ga waɗanda suka zo sallar gawa ba su da yawa, jazza'ahu salasata sufufin li hadha alhadith, sai ya raba su cewa ai sau uku. Masalan rasuwa aka yi, sai Imam Malik sai ya zo, misali zan bayan wannan rasuwa aka yi, sai Imam Malik sai ya zo, sai ya ga gabaki ɗaya waɗanda suka zo sallar gawar mutum 30 ne.
To fajazza'ahum ila salasati sufufi, sai ya raba su zuwa sau uku. Mutum nawa nawa kenan da sau? Mutum goma goma. Saboda wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai wani ya rasu daga cikin musulmi kuma musulmai suka yi sahu har guda uku, sahu suka yi mai sallah, wannan sahukan da suka yi har guda uku sai ya wajabta masa shiga aljanna. To ko ba su yawan ba sai Imam Maliki zai mai da su sahu uku. An fahimta ko? To saboda haka to sai mu ɗauka karatun. To idan hakan ta kama kuma sai aka zo gaba ɗaya mutum 10 ne suka zo sallar gawa, ɗaya liman, saura nawa? Saura ta. To jazza'ahum ila salasati sufufi, mutum nawa nawa kenan? Mutum uku uku. An fahimta? Idan 50 ne fa, an gane? Jazza'ahu haka haka ne, kun fahimta ko? Yawa, in kuma suna da yawa ma har ya bai za a yi sauka da yawa, to alhamdulillah haka ake so. To dai saboda amfani da wannan hadisin, shi Imam Malik ko mutanen yan kaɗan ne ya mai da su sau uku, saboda tsabar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, Imam Tirmidhi ma ya rawaici wannan hadisin, shi ma ya rawaito wannan hadisin bi sanadin hasani, kuma da dangane kyakkyawa. To hadisin mu na gaba, an Aisha radiyallahu anha an annabi sallallahu alaihi wasallam qala ma min mayyitin yusalli alaihi ummatun min almuslimin yablughuna mi'ata, an gane, yablughuna mi'atan kulluhum yashfa'una lahu illa shufi'u. Rawahu Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i. Wannan hadisin daga Sayyida Aisha, uwar muminai, masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yar masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyiya ga dukkan musulmi na kirki. In dai musulmi ne na arziki to yana son Sayyida Aisha. In kuma lalatacce ne daman ba a zance shi, can ya je ci gaba da lalacewarsa. To an karɓo daga gare ta, ita kuma daga manzon Allah mai gidanta sallallahu alaihi wasallam qala, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mayyitin, babu wani mamaci, yusalli alaihi ummatun min almuslimin, wanda jama'ar musulmi za su yi mai sallah, ya buluguna mi'atan, har yawansu ya kai mutum 100, wato yawansu ya kai mutum 100 su haɗu su yi mai sallah, kulluhum yashfa'una lahu, kuma kowanne ɗaya daga cikinsu yana neman masa gafara cewa Allah, Allah ka jikan wannan bawa, Allah ka jikan wannan bawa. Duka mutum 100 duka su neman, suka neman masa gafara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa shufi'u, sai an karɓi wannan gafara da suke neman masa, sai an gafarta masa. An gane? A wata ruwayar, fama min muslimin yamutu fa yusalli alaihi mi'atu muslimin, ya rasu mutum 100 su haɗu su mai addu'a, su nemi Allah ya gafarta masa, sai Allah ya karɓi wannan addu'ar tasu. Rawahu Muslim. Wannan hadisin Muslim ya rawace shi, wa Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaci wannan hadisin, wa Nasa'i, Nasa'i ma ya rawaci wannan hadisin. To yan uwa, idan muka lura da wa'annan hadisan guda biyu, suna nuna mana wato shi kanshi yawan masallatan gawa yana janyowa Allah maɗaukacin sarki ya ji kan wannan gawar. To ta yaya za ka yi ka tara mutane bayan rasuwarka? Yaya za ka yi ka tara mutane bayan rasuwarka? In kuɗi za ka tara dai, to idan ka rasu magana ta ƙare. In kana gani da kuɗi za ka tara su, za ka tara jama'a bayan rasuwarka, to idan ka rasu magana ta ƙare ai. Tunda idan ana rayuwa ne da kai ba don Allah ba, don a samu kuɗi daga gare ka, to an san dai in ka rasu dai kuɗi yanzu ba naka ba ne, sun koma tarika ko sun zama gado, kuɗi ba naka ba ne yanzu. To kaga wanda daman ba don Allah yake mu'amala kai ba zai zo. Ko idan mulki ne kake gani da shi zaka tara mutane bayan rasuwarka, to da zaran ka rasu to daman ba kai ake kallo ba, kujerar ake kallo. Yanzu za a juya kan waye zai hau, kan shi kawai za a koma, kai taka Ta ƙare. Saboda haka me za ka yi ka tara mutane bayan rasuwarka a zo a maka sallah? Shine ka zauna da mutane lafiya mala, ka zauna da mutane lafiya, ka zauna da mutane dan Allah lafiya. Ka zama kana koyi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cewa cikakken musulmi shine wanda ƴan uwansa musulmai suka kuɓuta min lisanihi, daga sharrin harshensa, wa yadihi, haka nan suka kuɓuta daga sharrin hannunsa. Ba zai zage su ba, ba kuma zai saka hannunsa ya cutar da su ba. To idan kai wannan, ka zauna lafiya da mutane don Allah, to bayan rasuwarka mutane za su yi ta mararinka, za su yi ta mararinka, za su yi ta mararinka. To za ka ga ɗan adam, ko in ce za a ga ɗan adam, tun da ganin maka za a yi, za a ga ɗan adam a wajen yi maka sallah, za a ga ɗan adam a wajen yi maka addu'a, Allah ya gafarta maka. Amma idan kai rayuwa mara kyau da mutane, ko kuma kai irin rayuwar nan ta la'ubali, irin rayuwar turawa ɗin nan, ba ruwana da kowa, kowa ya rasa, ba wata harkar jama'a da za ta tashi gaje, to wallahi ko rasuwa kai ba wanda za gani a kanka, wallahi ba wanda za gani a kanka. Kuma ita dai wannan rasuwar ka dole ne sai an yi ta, dole ne sai an yi ta, kuma ba a san lokacin da za ta zo ba. Ko yana daga abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, ko la tatikumu illa bagta. Yana daga wasiyar da Luqman al-Hakim yake yi wa ɗansa, ko ya bunayya la tu'akhkhir taubata fa innal mauta yati bagtatan. Dole sai an yi ta. To saboda haka ka zauna lafiya da mutane yadda za su yi maka rana idan wannan lokacin ya zo, inda manzon Allah ne ya faɗa, shi kuma as-sadiqul masduq ne, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To saboda haka wannan hadisin Muslim ya rawaice shi, Tirmidhi ya rawaice shi, Nasa'i ma ya rawaice shi. Wato Bukhari ne bai rawaice shi ba da Abu Dawud. To hadisin na gaba, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته كو جنازته. Duk wanda ka faɗa yayi, an gane, duk wanda ka faɗa yayi, duk wanda ka faɗa yayi. Sai dai wasu daga cikin malamai suna bambantawa kuma suna faɗa kusa, kamar yadda Ibn Mayaba, Muhammad Habibullah Ibn Mayaba Al-Jakani Ash-Shinqiti yake faɗa a cikin littafinsa Zad Muslim fi mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim, a cikin mujalladi na 1 da ya kawo wani hadisi akan mutuwa, yake cewa wa hadi, a sharhi yake cewa wa hadhihi jinazatun ay mayyitun ala saririn zaka qaulun musbitu. Yace shi jinaza bil kasra shine yafi fusuha, idan kuma jam'i ne jana'is. Haka shi ya faɗa Muhammad Habibullah, abokin mai wannan littafin ne, abokin mai wannan littafin ne, wannan Tajul Jami din. Duk Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Shi ya kai faɗa a cikin littafinsa, shi ma littafinsa mujalladi 5 ne, shi ma wannan mujalladi 5 ne, haka ya faɗa. To shi dai malam a nan, shi tunda muka buɗe, tunda muka shiga magana akan abin da ya shafi rasuwa, shi ma ya taɓa wannan qadiyar ta maganar jinaza za a ce ko janaza. To amma shi sai ya ce duk ɗaya ne, duk wanda ka faɗa yayi. To shi yasa duk inda kalmar ta zo a cikin littafin wasalibi yake mata, duk inda kalmar ta zo a cikin littafin wasalibi yake mata, sai ya mata ƙasa, sai ya mata sama, in ka zo ka zaɓa. Eh, shi yasa in dai wannan littafin nake karantawa, in na zo wani lokacin za ku tana ce janaza, gaba kaɗan sai ku ji na ce jinaza, sai in zaɓa ni ma in dirje yadda ya ba da zaɓin. Eh to ya ce to fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shaffa'ahumullahu fihi. Rawahu Muslim wa Abu Dawud. Wannan hadisi shi kuma daga Abdullahi dan Abbas, wato Abdullahi dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin Ahlul Baiti. Dan Ahlul Baiti da man ala Aqilin ko ali Ja'farin ko ali Aliyin ko ali Abbas, to yana ciki. Abdullah, Allah ya kare da a gare shi da shi da mahaifinsa.
Babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin daga shi aka karɓo shi. Allah ƙara daga shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min rajulin muslimin, babu yadda za a samu wani mutum musulmi ya mutu wanda zai rasu, fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, a samu mutum 40 su tsaya a wajen janazarsa, mutum 40 su tsaya a wajen janazarsa, la yushrikuna billahi shay'a, ya zamto dukkan mutum 40 ɗin nan ba su haɗa Allah da wani abu wajen bauta, dukkan su sun shaida Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Dukkan mutum 40 din sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, kuma tabbas annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Sun tabbatar da wannan duka mutum 40 ɗin nan suka tsaya kuma suka yi mai sallah, suka roki Allah ya gafarta masa, illa shafa'ahumullahu fi, sai Allah madaukakin sarki ya ba su ceton wannan bawa. Sai Allah madaukakin sarki ya ba su ceton wannan bawan mutum 40. An fahimta aiko? Rawahu Muslim wa Abu Dawud. Wannan hadisin Muslim ya rawaice shi, Abu Dawud ya rawaice shi. Amma fa wannan kuma kar ya baka wahami akan abin da ya zo a baya. An gane? Kai ya baka wahami a hadisin da ya zo a baya cewa mutum 100. Kan wannan ya baka wahami. An fahimta? Yakwa. Wa qala al-imam Malik, sai Imam Malik ya ce balagani, labari ya zo mu, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tufiya yawmal ithnain, yayi wafati ranar Litinin, wadufina yawmal thulatha, kuma aka binne shi ranar Talata. Amma fa kamar yadda muka ji a baya, ranar Laraba. An fahimta? Kamar yadda muka karanta lokacin da muka zo maganar bukatun manzon Allah ranar Laraba, kuma duk sai da muka zo gurin ai mun karanta, mun faɗi ma menene dalilin da ya janyo aka ɗau lokaci wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙa masa kabari da binne shi. Abubuwa ne da dama, nan kawo wasu kaɗan daga ciki. Abubuwa ne da dama kamar yadda malamai suka faɗa cewa yana daga abin da ya sa aka ja lokaci ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa. Alhalin kuma sahabban nasa sun ji faɗin sa da yake cewa asri'u bil janazati fa in taku salihatan ko fa in taku hasanatan, a wata ruwayar fa khairun tuqaddimunaha ilai, wa in taku siwa dhalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa asri'u bil janaza, ku gaggauta kai gawa kabarinta, fa in taku saliha ko fa in taku hasana, idan ita gawar ta kasance ta gari ce, mutumin kirki ne, to fa khairun tuqaddimunaha ilai, kuna gabatar da ita ne zuwa alkhairi. Saboda haka ku yi maza maza ku je ku kai ta wajen alkhairinta. Ku yi maza maza, alkhairi ne yake tunkarar ta, ku yi maza maza ku je ku haɗa ta da alkhairin nan. Saboda haka ku hanzarta. Wa in taku siwa zalika, idan ku sabanin haka kuka idan sabanin haka ne ya rasu kuma kuka ɗauko shi, to fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Fa sharrun tad'unahu an riqabikum, bala'i ne kuke ɗaukar shi a kafadunku, bala'i da masifa da jarabar duniya kuka ɗauko a kafadunku. Saboda haka ku yi maza maza ku je ku rabu da alƙaƙai, ku yi maza maza ku je ku ajiye, ku rabu da alaƙaƙai dan bala'i kuka ɗebo. Ku yi maza maza ku je ku ajiye. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabban sai ya gaya wannan, su ne masu karawaito suka kawo mana har yau. Sun ji ba ba su ji ba. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati ranar Litinin, sai Laraba aka binne shi. A wasu guraren ana cewa sai washe gari ranar Talata, kamar yadda Imam Malik yake faɗa. To abubuwan da suka janyo haka suna da yawa. Da farko tattaunawa ma suwaye ma za su yi manzon Allah sutura, suwaye ma za su wanke shi, sai da aka kai kawo.
Sai da aka yi kai kawo. Bayan an binne shi, bayan an wanke shi, ya za a yi masa alkafani? Sai da aka yi kai kawo. Bayan an yi wannan, a ina za a binne shi? Sai da aka yi kai kawo. Bayan an yi wannan, ya za a yi mai sallah? Sai da aka yi kai kawo. Kabarin wanne iri za a masa? Sai da aka yi kai kawo. Duk wani motsi sai da aka samu saɓani. Babban dalili ko na yin wannan saɓani-saɓanin, babu wani tartibin shugaba. Shugaban ne ya tafi. Saboda haka mutane kuma tukullumar mutane sun ɗimauce, sun rikice. Kamar yadda muka ji asira ko sai di Umar ya zara takobi ya ce wallahi ya ƙara jima wani ya ce manzon Allah ya rasu, wallahi sai ya sare wuyansa. Manzon Allah ne zai rasu, tafiya yanzu zai dawo. Ya rikice, ya zara takobi, kuma kowa ya san shi. Saboda haka gaba ɗaya mutane suka yi tarkoce ko aka rasa inda za a sa kai. Sai da Sayyidi Abubakar ya dawo, shine da ya fito ya fara wata huɗuba, shine Sayyidi Umar ya ce lokacin na fara ji na fara dawa hayyaci na, ayat da ya jawo ma sai da na tambaya wai da mata na cikin Qur'ani, ayat da ya janyo. Saboda Sayyidi Abubakar yana zuwa ya ga mutane a rikice, bai daka ta kowa ba, kawai sai ya shiga wajen manzon Allah, ɗakin ya sane dama sai da Aisha, sai ya shiga ya yaye fuskar manzon Allah, ya sumbace shi, ya tabbatar manzon Allah ya wafaci, ya yi kukansa, ya kukansa, ba irin wayo mun mutum mun lalace ba irin wannan ba. Ya yi kukansa, ya kukansa, ya ji ɗaci. Sai ya fito ya ga mutane fa ba su dawo hayyacin su ba. Kawai sai ya fara kuduba, sai ya fara kuduba, shine ala ala man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. ثم تلا قوله تعالى وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. To wannan aya ce da ya karanta sai ya ce wallahi na ji kamar ban san ta ba. Dama tana nan. Sai kamar ban san ta ba wallahi, saboda ya gigice, ya kiɗime wafatin manzon Allah. Saboda duniya ba ta taɓa yin asara ba irin na wafatin manzon Allah, kuma ba za ta ƙara yi ba. Wa ma faqada al-maluna misla Muhammadin wala mislahu hatta al-qiyamati yufqadu. Irin manzon Allah ba a taɓa yin sa ba, saboda haka asara ko ba a taɓa yin asara ta rashin manzon Allah ba. Sai dai dan sauƙi sauƙin abin da yake daɗaɗa wa al'ummar tasa rai, abin da yake daɗaɗa mana rai, ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Ina cikin ku alkhairi ne, bayan na faku da gare kuma alkhairi. To wannan ne ke dan ragewa, amma dai akwai tashin hankali, akwai rikici a ciki. To wa'annan abubuwan su suka haɗu suka yamutse, ya zanto kowa ma an rasa hankalin shi ma, ballantana ma a yi gaggawa ta wajen yi masa duk abin da ake yi. An fahimta? To shi ne. Yau sannan sallah shi ba irin yadda ake yin sallah aka yi wa manzon Allah ba. Kowa zuwa yake ta, kowa zuwa yake, kowa zai zo ya shiga yi, maza su zo su shiga sun fita, mata su zo su shiga sun fita, yara su zo su shiga sun fita, har kowa sai da ya mai sallah, duk wanda yana yi. To saboda haka gashi nan kamar yadda muka ji cewa inda mutum ya rasu, mutum 40 suka tsaya suka yi masa sallah, kuma duka mutum 40 ɗin nan ba sa haɗa Allah da wani abu a wajen bauta, to Allah Maɗaukakin sarki zai ba da cetonsa ga wa'annan mutane. Rawahu Muslim wa Abu Dawud. Wa qala al-Imam Malik, ko shi muka karanta ko, balagani anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam tuwfiya yawm al-ithnain wa dufina yawm al-thulatha wa salla an-nasu alaihi afzazan. Kuma mutane suka yi mai sallah daidaiwa daidaiwa, ai furada la ya ummuhum ahad, kowa shi kadai yau manzon Allah sallallahu ba wani jagora. Ai lima arahum min azimil hawli wa li adamil khalifati hina iz. Ga ma malam ya kawo dalilin, ya ce ai lima arahum min azimil hawli, abin da yasa aka yi irin wannan sallar saboda abin da suka shiga na tashin hankali, suna cikin tashin hankali na rashin manzon Allah sallallahu alaihi wa adamil khalifati hina idan, kuma lokacin ba jagora, ba jagora.
Ba a yi wa Sayyidi Abubakar wannan mubaya'a ba a matsayin sa na khalifan manzon, ba a yi ba. Duk mutane ba sa cikin hayyacinsu, shi ne yasa aka yi wannan. To wannan shine ƙarshen shi ma wannan babi na kasratu sufufi arja lil qabul. Yawan sau, idan sauun mutanen da suka yi wa mutum mamaci sallah ya yawaita, ana sa ran Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. An ƙara maimaita, mu yi ƙoƙari mu zauna da mutane lafiya, shine ko ba ka nan za ka ga mutane. Amma wallahi in ka zauna da mutane da tsiya-tsiya, wallahi babu wanda za ka gani, ba wanda zai zo wajen rasuwar ka, wallahi ba zai ba su ba, wallahi ba su ba. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon zama da mutane lafiya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. To sai babun gaba, sana'ul muslimina alal mayyiti maqbulun. Yaban musulmi, yaban da musulmai suke yi alal mayyiti a bisa mamaci maqbulun, karɓaɓɓe ne har a wajen Allah. Haka kishiyarsa, haka kishiyarsa, tsinuwa da la'anta ta musulmai ga mamaci bayan ya rasu maqbulun, shi ma karɓaɓɓe ne, karɓaɓɓe ne, karɓaɓɓe ne shi ma. Malam ya ce ya qabaluhu Allah, Allah madaukakin sarki yana karɓar yaban, in yaban ne, in ma kishi yaban ne yana karɓa. Wa yujibu lahu aljanna, kuma in yaban ne yana wajabtawa wanda aka yi ba shiga wuta wannan aljanna, in kuma kishi yaban ne yana wajabta masa shiga wuta. Allah ya tsare mu. Hadisin mu na farko a cikin wannan babi, ana Anas radiyallahu anhu qala murra bi jinazatin. Kun a nan kuma sai mata kasara ko murra bi jinazatin. Amma kuma kun ga a nan ma ai biye ko murra bi jinazatin fa usniya alaiha khairan fa qala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam wajabat wajabat wajabat. Wa murra bi janazatin fa usniya alaiha sharran fa qala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam wajabat wajabat wajabat. Fa qala Umar fida laka abi wa ummi ma wajabat. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أثنيتم عليه خيرا وجبت له الجنة، ومن أثنيتم عليه شرا وجبت له النار. أنتم شهداء الله في الأرض، أنتم شهداء الله في الأرض، أنتم شهداء الله في الأرض. رواه الخمسة. وانا حديث وندا أنس يروي شيشي قال يتي murra bi janazati, an zo an wuce da wata gawa. Murra, an gane murra fi'ili ne majhuli ko? Murra bi janazati, an zo an wuce da wata gawa, fa usniya alaiha khairan, sai ake tayyabanta, ake tayyabanta, subhanallah, an yi rashi, an yi rashi, an yi rashi, an yi rashi, wani ne ya rasu, inna lillahi, an yi rashi, an yi rashi, an yi rashi. To manzo Allah yana ji, fa qala nabiyullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat wajabat wajabat. Sai ne mimita su ya ce ta wajaba, ta wajaba, ta wajaba. Sai da ya maimaita su uku. Shikenan ba a je ko ina ba kuma, ba a je ko ina ba, wa murra bi janazatin, sai aka ƙara zuwa, sai aka ƙara wucewa da wata gawar. Fa wasu ne alaiha sharra, ita kuma da aka tambaya waye, aka ce waye, aka ce shikenan Allah raka taki gona, Allah raka taki gona, shikenan an huta da dan bala'i, dan masifa ne ya rasu, da mutane sun huta, shikenan an huta. Aka dinga jefa kalmomin bala'i a kansa. Fa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam wajabat wajabat wajabat. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ta wajaba, ta wajaba, ta wajaba. Shi ma sai da ya faɗa so. Fa qala Umar, To sai Umar yana ji akai waccan ta wajaban, yana ji akai wannan ta wajaba. Sai ce fansar babana da mahaifiyata gare ka ya Rasulullah. Ma wajabat, me ya wajaba a can ɗazu, me kuma ya wajaba yanzu? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asnaitum alaihi khairan, duk wanda kuka yi masa shaidar alkhairi, wajabat lahu aljanna, aljanna ta wajaba a gare shi. Tsantsar fadalar Allah za ta wajabta mai aljanna. Wa man asnaitum alaihi sharran, wanda ku kuka yi masa shaidar banza, wajabat lahu nar, shi kuma wuta ta zama wajibi a gare shi. Antum shuhada wallahi fil ardi, ku sani fa ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Antum shuhada wallahi fil ard, ku sani fa ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Antum shuhada wallahi fil ard, ku sani fa ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya maimaita har su. Rawahul khamsa, wannan hadisin Bukhari ya rawaice shi, Muslim ya rawaice shi, Abu Dawuda ya rawaice shi, Tirmidhi ya rawaice shi, Nasa'i ya rawaice shi. Wannan hadisi. Hadisi ne ingantacce. Hadisi ne ingantacce. Shine malam sai yayi sharhi a ƙasan wajabat lahu nar ɗinta. Yace yaqbalu shahadatakum. Allah madaukakin sarki zai karɓi shaidar ku in khairan, in alkhairi kuka yi shi, wa in sharra, haka in kishiyar haka. Wa khassa ba'dhum dhalika bis sahaba, wasu daga cikin malamai suka ce a wannan fa shaidar iya sahabban manzon Allah ne, banda ragowar. Wa khairu qarnin ma ata fihi an-nabi thumma salasin ba'dahu aw aqrabi. Mafificin ƙarni, mafificin zamani a duk zamanin duniya shine zamanin da manzon Allah ya rayuwa. Haka mafifitan mutane su ne mutanen da suka yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wasu malaman sai suka ce iya wa'incan bayin Allah masu girma sahabban manzon Allah ake nufi. An gane? Wa zahiru, malam ya ce amma fa zahirin hadisin al'umumu gabaki ɗayan al'umma manzon Allah hadisin yake ne, babu wancan taksis. An fahimta ko? Yawwa, lil hadis ati, saboda hadisin da zai zo a gaba, wa huwa mubayyinin li hadha min haythu ijza'i shahadati min isnayn fa akthar. To rawal khamsatu wa lafzun nisa'i, amma lafazin nisa'i a wannan hadisin cewa al mala'ikatu shuhada'ullahi bis sama'i wa antum shuhada'ullahi bil ard. Shine hadisin da malam ya ce in aka lura da wannan hadisin, to wancan hadisin baya babu takhasisi cewa iya sahabban manzon Allah ne, umumi ne na gabaki ɗayan al'ummar manzon Allah. Shi hadisin a lafazin Nasa'i cewa al mala'ikatu, mala'ikun Allah, shuhada'ullahi fi samai, su ne shaidan Allah fi samai, a sammai, wa antum shuhada'ullahi fil ardi, ko kuma shine ku ne shaidan Allah a bayan ƙasa. To kun ga wannan hadisin shi bai nuna wani umumi ba. Antum shuhada'ullahi fil ardi wal mala'ikatu shuhada'ullahi fis samai. In aka ce iya sahabban manzon Allah ne, to su ma mala'ikun, to su ma iya wasu kenan. To saboda haka mala'ikun Allah su ne shaidan Allah a sammai, mu ko mu ne shaidan Allah a ƙasa. Saboda haka kar ka yadda kowa ya buɗe baki shari zai faɗa akan kar ka yadda, kar ka sake kai wannan gangancin. Kowa ya buɗe baki ya zanto shari zai faɗa akan, kar ka yadda kai wannan gangancin. Kuma kar karaya cewa kuma kowa sai ya faɗa alkhairi akan ka. Shi kuma wannan rashin wayo ne. Fahimta? Shi kuma wannan rashin wayo ne, baka gama gane inda rayuwa ta dosa ba, ka ce kuma kowa sai ya yabe ka. Wannan shi kuma abu ne mustahili, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Da zai yiwu, da kowa sai ya yabi manzon Allah san, amma shi ma wasu sai da suka ce ma ba su yi da shi ba ma gabaki ɗaya. Saboda kar ka sake kare kowa sai ya yabe ka, amma fa kuma fa kar ka yadda kuma kowa ya zamto sharrin ka yake fara. Ka daure ka yi aikin alkhairi yadda da yawa daga cikin mutane za su yi maka shaida kai mai alkhairi ne. Kar ka yadda mafi yawancin mutane su dinga maka shaida shaidar banza. Kar ka yadda da wannan. An ka yadda da wannan, to ka yi asara, ka taɓi. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. To hadisin mu na gaba ko kuma hadisin mu na ƙarshe ma a cikin wannan babi, kuma insha Allah a karatun mu na yau gabaki ɗaya, shine anna Abil Aswad radiyallahu anhu qala: qadimtu al-madinata wa qad waqa'a biha maradun, فجلست إلى عمر رضي الله عنه، فمرت بهم جنازة فأثني على صاحبها خيرا، فقال عمر: وجبت. ثم مر بأخرى فأثني على صاحبها خيرا، فقال عمر: وجبت. ثم مر بالثالثة فأثني على صاحبها شرا، سبحان الله، فقال: وجبت. فقال أبو الأسود: وما وجبت يا أمير المؤمنين؟ قال: قلت كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما مسلم شهد له أربعة بخير أدخله الله الجنة. فقلت: وثلاثة؟ قال: وثلاثة. فقلت: واثنان؟ قال: واثنان. ثم لم نسأله عن الواحد. رواه البخاري والترمذي والنسائي. Shi kuma wannan hadisin daga Abil Aswad radiyallahu anhu qala, Allah ya karda gare shi ya ce: qadimtu almadinata, na zo garin Madina, wa qad waqa'a biha maradun, a lokacin cuta ta faɗo garin, tunda shi garin Madina lokacin yana sunansa Yasriba, lokacin yana sunansa Yasriba kafin ƙauran manzon Allah zuwa can. Gari ne mara daɗin zama. Duk duniya babu gari mai daɗi irin garin Madina. Ala sakiniha afdalis salatu wassalam. Allah kai mu, Allah kai mu je mu ziyarci masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu wani abu da zai faru da kai wai ka guji garin Madina. Hakan ta faruwa tun a lokacin manzon Allah. Wani ya zo garin Madina, sai garin ya karɓarsa, jikinsa ya ƙi yadda da garin. Da ya zo sai cuta, da ya zo sai cuta. Sai ya haɗa kayan shi zai yi hijira. Sai manzon Allah ce: "Ka tafi ina kuma? Ina za ka je? Inda za ka je inda ya fi nan." An fahimta? Ya kuwa. To lokacin da Abu Aswad ya zo garin Madina, cutuka sun zo sun faɗo garin kamar annoba, ana ta mutuwa. Saboda haka yana tare da Sayyidi Umar. Famarrat bihim janazatu, sai aka zo aka wuce da wata janaza, wato wata gawa. Fa usniya ala sahibiha khaira, sai ake ta yaban wannan mamacin, ake ta yaban shi: wani ne ya rasu, Allahu akbar, Allah ji rai, an yi asara, an yi asara. Fa qala Umar: wajabat. Sai Sayyidi Umar ya ce: wajabat. Inda a gaban shi akwai waccan wajabat din ko to ta makanta, hasali ma shi ya tambaye ta me ake nufi, shi ma sai ya ce wajabat. Sai aka ƙara zuwa aka ƙara wuciya da wata. Thumma murra bi ukhra, sai aka ƙara zuwa aka ƙara wuciya da wata gawar. Fa usniya ala sahibiha khairan, ita ma sai aka ƙara yaban mamacin. Fa qala Umar: wajabat. Sai Sayyidi Umar ya ƙara cewa wajabat. Abu al-Aswad yana ji. Thumma murra bi thalitha, sai aka ƙara wuciya da wata gawar. Ta nawa kenan? Ta uku. Fa usniya ala sahibiha sharran, amma kuma ita ta uku sai ake ta cewa ta an huta, dan bala'i ya tafi, an huta, an huta. Akwai wasu mutane a unguwa, zaman su a unguwa bala'i ne. Kuma kowace unguwa mafi yawanci tana da irin wannan. Ɗaya za ka same shi, zaman sa a unguwan nan bala'i ne, da Allah zai kashe shi da yawa a unguwan munna za a yi. Mafi yawancin unguwanni akwai wa'annan. Dan firin za a gan shi haka, ba wai dole ya samu kato ba, Za ka iya samun ɗan miɗiɗi amma bala'i ne a unguwar. Da zai rasu masu munna yawa suke da shi a unguwar. Akwai su. To wallahi kaka yadda ka zama wannan. Kakka yadda ka zama wannan. An taɓa yin wani a unguwarmu. An taɓa yin wani a unguwarmu da zan faɗi laƙabinsa kowa ya sani. Lokacin unguwarmu tana fama da abubuwa. Ana ta ƙoƙarin ya za a yi, ya za a yi. Akwai lokacin da aka yi ta kewaye unguwar ana saukokin Ƙur'ani saboda Allah ya kare unguwar yadda take cikin unguwar, Allah ya waje da ita. Da ya kalli masu saukar Ƙur'ani sai ya dariya. Kaga zuwa da can. Mun dage, mu dai ba za mu ba shi dan kunya ba. Yake faɗa. Kaga zuwa da can dai sun takura mutane. Can bukarata mu dai ba za mu ba shi dan kunya ba yake faɗa. Ba a je ko ina ba shi shaidan din ya ba shi kunya. Dama shi ɗabi'arsa kenan shaidan. In an je kiyama dama haka zai ce ko? Fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Dama haka zai faɗa a lahira an je. Idan Allah ya tsara mutum ya aka ce wallahi ya Ubangiji shaidan ne, sai aka shaidan ne. Ka gani ne? Ni ne na ce kai kaza. A ina ka gani? Ba ruwana. Ma ana bi mushrikum wa ma antum bi mushriki. Inni kafartu bima ashrak. To in ka ce ni na sa ka hada Allah da wani abin bauta, to ni ma na kafirce wannan abin da kake cewa ni na ce ka hada shi da wani abu, ka hada Allah. Ba ruwana ne. Sai ya ce ba ruwan shi, saboda haka wanda ya ɗebo shi ne a kansa za ta ƙare, zai ce shi ma ba ruwan shi shaidan. To shi wannan mutumin, shi shaidan ɗin bai ma bari sai bai iya yin haƙuri sai an je lahira ba. Shi tun a duniya sai da shaidan ɗin ya ba shi kunya. Saboda mutum ne jassa, ko in ce jasir, mutum ne kato mai kiba, mai kuzari. Ma billahi allazi kan ya rasu, wallahi kan ya rasu sai da ya koma kamar tsolan rake. Ya lalace, ya lalace, ya lalace, tafiya ma ba ya iya yi. Shaidan ɗin ya ba shi kunya. Shi kuma ya ce ba zai ba shi kunya ba. Ya zata shaidan ɗin ɗan halak ne. To kowace unguwa tana irin wannan bala'i'in wanda da za su mutu murna za a yi unguwar su wani sun tafi mun huta. To wallahi, wallahi kar ka yadda ka shigo nan. Wallahi kar ka yadda ka shigo. Don wannan maganar da mutane za su faɗa, ka tafi sun huta, bala'i za ta zama maka, masifa za ta zama maka. Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. To ayi da muka koro hadisin Sayyidi Umar ne da wa Abul Aswad. Aka wuce da gawa biyu aka yabe ta, da aka zo da ta ukun sai aka faɗi kishiyar yabo. Faqala, sai Sayyidi Umar ya ce wajabat, ta wajaba. Faqala Abul Aswad, sai Abul Aswad ya ce wa ma wajabat ya amiral mu'minin, me kuma ya wajaba ya sarkin mu'minai? Shi Sayyidi Umar shine mutum na farko a duniyar musulunci da aka fara masa laƙabi da amirul mu'minin. Sayyidi Umar shine mutum na farko a duniya da aka fara masa laƙabi da wa? Amirul mu'minin. Allah ya kare da gare shi. To sai Abu Aswad ya ce me ya wajaba ya amirul mu'minin, ya shugaban mu'minai? Fa qala, sai ya ce qultu kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na faɗi kamar yadda na ji manzon Allah ya faɗa. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ni ma haka na faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma muslimin, dukkan wani musulmi, shahida lahu arba'atun bi khairin, wanda mutum huɗu suka yabe shi cewa mutumin alkhairi ne, mutumin kirki ne, adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna. Fa qultu, sai na ce ya rasulullah, wa salasatu, har mutum uku ma? Fa qala wa salasatu, sai manzon Allah ya ce eh, hadda mutum uku. Fa qultu, sai na ce ya rasulullah, wa sunani, ko mutum biyu ne suka yi maka yabo? Qala wasnani, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko mutum biyu ne. Ko mutum biyu ne. Yace summa lam nas'alu anil wahid, amma fa mu tambaye shi ba ko mutum ɗaya ne. Mu tambaye shi ba cewa ko mutum ɗaya ne ma ya maka, mu kuma wannan ba mu tambaye shi ba, akan iya mutum biyu muka tsaya. Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi wa Nasa'i. Wannan hadisin Bukhari ya rawace shi, Tirmidhi ya rawace shi, Nasa'i ma ya rawace wannan hadisin. Sai uwa, wannan shine ƙarshen wannan babi wanda malam ya buɗe shi da suna cewa sana'ul muslimina alal mayyit maqbulun, yaban musulmi ga Mamaci abin karɓa ne har a wajen Allah. Wannan shine ƙarshen wannan babi, kuma shine ƙarshen karatunmu na yau. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin aiki mai kyau yadda za mu samu kyakkyawan yabo daga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu daga yin munanan ayyuka wanda za mu samu mummunan yabo daga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina jan hankali na da farko, ina ƙara jan hankalin ƴan uwa. Ina jan hankali na da farko, ina ƙara jan hankalin ƴan uwa musulmi da matanmu da mazanmu, da matanmu da mazanmu. Ko a gidaje a unguwa wani lokaci za ka ji an yi wa wani gida tambari da cewa gidan ƴan bala'i. Ko za ka ji an yi wa wani gida tambari gidan ƴan bala'i. To kai mai gida, in ka ji kishin kishin ɗin sunan gidanka gidan ƴan bala'i, to wallahi ka yaƙi wannan sunan. Kar ka yadda wannan gidanka ya tambara da sunan ƴan bala'i a unguwa. Kar ka yadda, kar ka yadda. Haka nan da yawa a unguwanni za ku ji ana samun wasu layuka a ce layin jahannama. Kana layin? Kuma ka yadda ka ci gaba zama a layin nan? A'a, wallahi ka sai da gidanka tashi. Kawai kana layi a yi wa layin suna layin jahannama, kuma kana unguwar, kai mahaukacin ina ne za ka ci gaba zama a wannan layin? Me yake damunka? Me yake damunka? Ka ci gaba zama a wannan unguwar, ka ci gaba zama a wannan layin, ka tashi daga wannan layin, ba layin zama ba ne ba. Kuma har ka ji ko a kwatance unguwar nan, akalla ni ma na san su, na san unguwa biyu wanda in dai ka je unguwar ka ce layin jahannama za ka yi ka hau wannan layin. Kuma mutum musulmi ya yadda ya ci gaba da zama a wannan layin, shi tun yana rayuwarsa an masa shaida shi dan jahannama ne. Tun yana rayuwarsa shi an masa shaida shi dan jahannama ne, kuma babu ruwansa. Kai ka san wannan bai san abin da ake nufi da musulunci ba, bai san saƙon da manzon Allah ya zo da shi ba. Dan ya zo wannan ba zai zauna ba, ba zai taɓa zama ba ya ji wannan. To kar ka yadda gidanka ya faɗo a layin jahannama. Kar ka yadda kai mai gida gidanka ya tambara sunanka da sunan gidan yan bala'i. Kar ka yadda. In kuma ka ji ka ɗau mataki, lallai sai ka canza wannan suna.
Wancan local government.
Eh, wannan kuma wani abu ne daban. Eh, wannan ai da ma'ana kai tsaye ana faɗa, ka san abin da ake nufi. Eh, kar ka yadda. Muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya ba mu ikon yin daidai, ya hana mu yin ba daidai ba, ya ba mu ikon yin aiki nagari wanda ko ba nan ko ba ma nan za a yi mana shaida ta gari. Allah ya mana wannan alfarma shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan uwa, wannan shine ƙarshen karatu na.
Malam, sai idan mutane sun yi wa mutum shaida, kuma alhalin shi a zahiri wannan halin da aka mai shaida, da mai shaida ta gari, kuma shi a zahiri ba mutum na gari ba ne, amma dai a idan mutane mutum ne na gari, amma a can tsakanin shi da Ubangiji ba mutum ba ne na gari, shi kuma wannan shaida ta yi za ta
Kun ji tambayar sa? Tambaya ya cewa to ya za a yi da wanda shi kuma mutane su ne mai shaida ta gari, amma kuma ba na garin ba ne? An gane? Wato akuya kenan da kura kenan da fatar akuya. To shi mutumin ya zai yi? Shi mutumin ya zai yi? To da farko dai ai yana nan a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan mutane suka yabe ka da wani abu, mutane suka tsarkake ka, duk lokacin da mutane suka tsarkake ka, kai shi kuma to ka daga hannu ka roki Allah cewa ya Ubangiji Allah, ka saka na zama kamar yadda mutanen nan suke faɗa a kaina, ko kuma ka sa na zama fiye da ma yadda mutanen nan suke faɗa. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ina roƙonka ka sa in dinga ganin kaina a zuciyata, in dinga ji na ni ba kowa ba ne ba. Ka sa in dinga ji a zuciyata ni ƙarami ne, amma kuma ka sa mutane su dinga gani na babba. Wato Allah, ka hana ni ganin kaina kuma ka ɗaukaka ni a wajen mutane. Duk lokacin da ka ji mutane sun yabe ka, manzon Allah daman ya faɗa cewa ga abin da za ka kar kai shiru. Kakkawai daga an yabe ka ka ta washe baki, kai an ce maka na gari, kai ta tashe baki, wannan kuma sharri ne shi ma na musamman.
Da zaran mutane sun maka yabo cewa wani ai mutumin kirki ne kaji, to ga addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai. Sannan kuma bayan wannan abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi a maganar mubaya'a cewa manzon Allah, Allah madaukakin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mubaya'ar sahabbansa a bisa za su bauta wa Allah, ba za su haɗa Allah da wani abu a wajen bauta ba, ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba, ba za su kashe ‘ya'yansu ba, ba za su dinga ƙirƙirar ƙarerayi ba tsakanin hannayensu da ƙafafuwansu wanda ba a yi su ba, kuma ba za su saba maka ba ya Rasulullah bisa abin da ka umarce su da shi. In sun yarda da wannan, to ka karɓi mubaya'arsu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duk wanda na karɓi mubaya'a shi akan haka, to idan ya cika dukkan wa'annan abubuwa, to sakamakon shi yana wajen Allah. Idan kuma ya cika wani kuma sai ya samu matsala ta ɗan adamtaka, sai ya saba wani, ya yi wa manzon Allah alƙawari, ya yi masa mubaya cewa ba zai sata ba, kuma talauci ya ɗan matso shi, shaidan ya rinjaye shi, ya ɗan wani abu kuma ya ɗauki. Kuga ya saba mai ɗaya daga cikin sharaɗan mubaya a can ko? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka kama wannan mutum, aka kama shi sai aka yi mai hajji na wannan abin da ya, to shi kenan har a wajen Allah ba shi da zunubin wannan abu, har riga an kare wannan abu. Amma idan Allah ya sitirta shi, wato Allah ya sitirta shi, ya yi saɓon kuma ba a gani ba, Allah ya sitirta shi, to wannan lamarin sa yana wajen Allah, ba ruwanka. In Allah ya ga dama sai ya yafe masa yadda ya yi, kuma ya sitirta shi kuma sai ya yafe masa. In Allah ya ga dama kuma ya yi ya sitirta shi ran alƙiyama kuma ya fallasa shi, ya yi masa azaba. Mu dai umirna bizawahir wallah yatawalla sarai. Mu dai an umarce mu mai aiki da abin da yake na zahiri, ba umarce mu mu dinga kwakwala zuciyar mutane muna ganin mecece a ciki ba. Abin da ka gani na zahiri na mutum shi za ka faɗa, abin da yake cikinsa wannan Allah shi ya sani. Idan ya saba, in Allah ya ga dama ya yafe masa, in Allah ya ga dama ya azabtar da shi. Amma dai in dai Allah ya sitirta mutum, to shi kenan tsakaninsa da Allah ne. An fahimta? Saboda haka wanda ya saba din kuma Allah ya ɓoye shi, to babu ruwanka da wannan lamarinsa, yana wajen Allah. Kai dai abin da ka gani a zahiri shi za ka faɗa, kar ka sake ka faɗa abin da ba gani kai ba, kar ka sake kai wannan. To wannan shine amsarka. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين.
آمين.
اللهم ارفع عنا الجهد، اللهم ارفع عنا الجهد، اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا نسألك بحق محمد وآل محمد أن تكفينا شر ما نخاف. اللهم إنا نسألك بحق محمد وآل محمد أن تكفينا شر ما نخاف. اللهم إنا نسألك بحق محمد وآل محمد أن تكفينا شر ما نخاف. يا سابق النعم ويا دافع النقم ويا فارج الغم ويا كاشف الظلم ويا أعدل من حكم ويا حسيب من ظلم ويا أول بلا بداية ويا آخر بلا نهاية. اجعل لنا من أمورنا فرجا ومخرجا، اجعل لنا من أمورنا فرجا ومخرجا، اجعل لنا من أمورنا فرجا ومخرجا. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وهرنا وأبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وآسينا. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد حسنات سيدنا محمد من البداية إلى الأبد، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.